To jama'a, barkamu da wannan lokacin daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Birnin Aleppo na Siriya na shan lugudan wuta yayin da sojojin gwamnati ke kaddamar da farmaki a wuraren da ke hannun 'yan tawaye. Akwai rahoto na musamman akan makarantun Gulen na Turkiya waɗanda a yanzu ake rihewa a sassa daban-daban na duniya. Likitoci sun yi gargaɗi akan illar da ƙananan batira ke yi ga yara ƙanana idan sun haɗiye su. Duk wani fatan da ake da shi na tsawaita yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a Siriya ya kau, yayin da ake ci gaba da kai munanan hare-hare a yankunan da ke hannun 'yan tawaye a birnin Aleppo. An tashi hannu rabbana daga tattaunawa neman farfaɗo da 'yar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Siriyar, yayin da Amurka da Rasha ke zargin juna da kasa tsawatawa ƙawayensu a yankin. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Mutanen Aleppo sun saba da ganin ragargaza, amma ba mummuna kamar wannan ba. Wannan mutumin ya ce an kashe wata mata a nan wurin da a da gidaje uku ke tsaye. Bayan lalacewar yarjejeniyar tsagaita wuta a Siriya, an yi raga-raga da gabashin Aleppo. Bayan ƙurar ta lafa ne mutanen suka fita domin neman gawarwaki, amma idanunsu na sama. A nan ƙofar wani gida suka hango kan wani ƙaramin yaro. Masu aikin ceto sun yi maza-maza zuwa wurin kafin wani harin ta sama. Sannan a hankali kuma suka cire wani dutse da ƙasa da suka rufe yaron, inda suka samu ceto shi da ran shi. Asibitoci a nan na cike makil. Asibitocin kuma sun rasa ma'aikatan lafiyar su guda shida a lugudan bama-bamai a kwanaki biyun da suka wuce. A birnin Aleppo kuma ba fararen hula ne kaɗai ake kai ma farmakin ba, har ma da masu aikin ceto.
Jiragen yaƙin Siriya da Rasha sun kai farmaki sama da sau 150 ta sama a Aleppo a daren jiya, inda suka haddasa barna mai muni sosai. Suna yin lugudan wuta kan makwabta fararen hula, asibitoci kuma sun cika da waɗanda suka samu raunuka.
Yarjejeniyar tsagaita wutar dai bata samar da zaman lafiya ba. Mai yiwuwa ma ta sake baiwa dakarun Rasha da na Siriya damar sake yin shirin dannawar ƙarshe birnin Aleppo ne.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin Siriyar da ma wasu rahotannin a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Fiye da watanni 2 kenan da aka yi yunkurin juyin mulki a Turkiya. Tun lokacin kuma an kama dubban mutanen da ake zargi da alaka da malamin nan Fethullah Gulen. To sai dai diramikiyar ba a Turkiya kawai ta tsaya ba. A sassa da dama na duniya, ofisoshin jakadancin Turkiyyar suna ta ƙoƙarin ganin an rirrihe makarantu da ake zargi da goyon bayan malamin. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
An fara sabon zangon karatu a makarantar Light Academy a Nairobi, ɗaya daga cikin makarantun da suka yi fice a Kenya. Daga waje ta yi kama da sauran makarantu, amma ba ɗaya suke ba. Waɗannan ɗalibai suna koyon harshen Turkiyya ne. Makarantar ɗaya ce daga cikin bakwai da Fethullah Gulen ya assasa, malamin nan da gwamnati ta zarga da shirya yunkurin juyin mulki a Turkiyya. BBC tana bin diddigin irin waɗannan makarantu masu alaƙa da Fethullah Gulen a ƙasashe 17, daga Kyrgyzstan zuwa Holland zuwa Indonesia. BBC ta gano sama da makarantu 200 da ke koyar da ɗalibai fiye da 8,000.
Gulen has been, I can say, an
Gulen mutum ne abin koyi. Ina tsammani tsarin ilimi da ya ba da fifiko ga kimiyya da fasaha shine maganin talauci. Abinda koyarwar Gulen ke magana a kai kenan kuma.
Amma a wani gari na marasa galihu, an samu wasu tsaffin ɗalibai da ke korafi kan manufofin makarantun.
Na fi so in yi ibada a masallaci, amma su suna so in riƙa yi a gida. Ba na son karanta littattafan Fethullah Gulen saboda na fi son karanta Alƙur'ani.
Da farko gwamnatin Turkiyya na goyon bayan akasarin makarantun. A wajen wannan biki a makarantar ta Light Academy a shekara ta 2009, babban bakon shine shugaban Turkiyya. Daga baya suka yi hannun riga da ɓangaren Gulen. Yanzu gwamnatin Turkiyyan na ƙoƙarin rufe dukkan makarantun.
Da farko an fara su ne a matsayin ƙungiyoyi masu zaman kansu na taimakawa jama'a, amma daga baya Fethullah Gulen ya fara yayata ɓoyayyun manufofinsa na samun ƙarfin iko na siyasa ba kawai a Turkiyya ba, har ma da dukkan ƙasashen da makarantun suke.
Matsalar kuma za ta iya sa a rufe makarantar da waɗannan yara ke karatu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Jami'ai a Masar sun ce kawo yanzu an tsamo gawakin mutane 180 bayan kifewar wani jirgin ruwa cike makil da 'yanci rani a ranar Laraba a gaɓar tekun ƙasar. Ana fargabar cewa waɗanda suka nutsan za su zarta 400. An kama mutane huɗu da ake zargi da fatocin jama'a. Mazauna Libreville, babban birnin ƙasar Gabon, suna ta tara kayayyakin abinci yayin da kotu ke shirin bayyana hukuncin ƙarshe game da zaɓen shugaban ƙasar. Kotun tsarin mulki za ta yanke shawara kan ko a sake ƙidaya ƙuri'u. Shugaba Ali Bongo ne ya lashe zaɓen da ƙuri'u 6,000. To amma 'yan adawa suna zargin an yi maguɗi. Morocco ta hito fili ta nemi ta koma cikin tarayyar Afirka fiye da shekaru 30 tun bayan da ta hice daga cikin ƙungiyar. Morocco ta bar ƙungiyar ce saboda ta amince da 'yancin kan yankin yammacin Sahara, wanda Morocco ke ikirarin wani ɓangare ne na ƙasarta. Morocco na fatan matakin zai sa sauran ƙasashen su goyi bayan matsayinta game da yankin. Likitoci a nan Birtaniya sun yi gargaɗi game da haɗarin da ke tattare da irin ƙananan batiran da ake sawa agogo ko wasu kayan wasan yara. A Birtaniyar an samu ƙaruwar ƙananan yaran da ake kaiwa asibiti bayan sun haɗi batiran waɗanda ke yi musu mummunar illa. Domin ƙarin bayani ga rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Katarina da yarinya ce mai kiriniya. A watan jiya ta yi nasarar buɗe gidan batirin sikelin na auna nauyi da akan ajiye a ban ɗaki, kuma ta haɗiye batirin. Wannan hoton ya nuna yadda batirin ya makale a makogwaranta. Likitoci sun kwashe awowi 3 kafin su cire batirin, amma tuni ya huda bututun da ke kai iska zuwa huhunta. Yanzu dai ana amfani ne da wani bututun domin ɗura mata abinci, kuma tana buƙatar tiyata. Irin waɗannan batira dai ana samun su ne a cikin abubuwa da dama da suka hada da remote ko telecommand da kayan wasan yara da kuma agogo. Likitoci a asibitin yara na layin Great Ormond da ke nan London sun ce yanzu haka ana samun karuwar yaran da irin waɗannan batira suka yi wa illa.
Abu mafi mahimmanci da za a lura da shi a nan shine cewa waɗannan batira suna da haɗarin gaske, kuma ya kamata a ɗauke su tamkar wata guba.
Wannan gwaji da aka yi da naman alade ya nuna girman illar da batirin zai iya yi ga makoshin yaro. Batirin ya samar da wani sinadari da ya narkar da naman. Bayan da Amari mai shekaru 2 da haihuwa ta haɗiye wani batiri a bara, likitoci sun gargaɗi mahaifiyarta cewa rayuwarta za ta iya canzawa.
Sun ce jijiyoyin da ke taimakawa yaro yin magana za su iya lalacewa, kuma ma idan daga baya ta samu sauƙi, to mai yiwuwa ba za ta iya cin abinci ba saboda batirin zai iya yin mummunar illa ga maƙogwaronta.
Da ƙarshe dai Amari ta warke, amma halin da ta shiga wani gargaɗi ne ga iyaye don su kiyaye yaransu daga irin waɗannan batira.
To a ɓangaren wasanni za a yi karawa iri-iri a gasar ƙwallon ƙafa ta Premier League a ƙarshen makon nan. Manchester United a ƙarƙashin manaja Jose Mourinho za ta karɓi bakuncin mai riƙe da kofin wato Leicester. Kyaftin ɗin Manyu wato Wayne Rooney ya yi watsi da sukar da ake yi masa kan yadda yake taka leda. Akwai kuma London Derby inda Arsenal za ta fafata da Chelsea. Wata kotu kuma a Madrid ta sake tado zargin da ake na tafka kurakurai a lokacin da Barcelona ta sayo Neymar daga club ɗin Santos na Brazil. Kamfanin saka jari na Brazil ɗin DSI shine ya shigar da ƙarar akan Neymar da mahaifinsa da wasu mutanen, yana zargin sa da ɓoye ainihin yawan kuɗin da aka sayi Neymar. A fagen tennis, Serena Williams ta janye daga gasar Wuhan Open da kuma China Open sakamakon raunin da ta ji a kafaɗa. Tun bayan da ta lashe gasar Wimbledon a watan Yuli, Serena mai shekara 34 ke fama da matsalar. Ta ce a yanzu tana neman warkewa ne don ta iya shiga gasar WTA a Singapore a watan gobe. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Ashitu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.